الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على حكمه الكوني والشرعي، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Bayin Allah, mu tana magana akan shiri domin tafiya lahira. Mutuwa bata bar babba ba, bata bar ƙarami ba, bata bar mai kuɗi ba, bata bar mai mulki ba, bata bar malami ba, bata bar mata ba, bata bar maza ba, bata bar na gaba, bata bar na baya ba. Dukkan mu nan lokaci muke jira. Duk wanda kaga bai mutu ba, lokacinsa ne bai ba. Amma da lokaci yayi, da kiran Allah yayi, da mala'ikan mutuwa ya zo, shikenan wata duk dabara ta ƙare, sai shirin tafiya a je a gamu da Allah. Bayin Allah, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'o'inmu, mu gyara alaƙarmu da Allah ta kyau kafin mu haɗu da shi, mu gyara alaƙarmu da kanmu kafin mu shiga kabari, mu gyara alaƙarmu da mutane kafin mu rabu da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an zo an wuce da gawa ta gabansa, sai ce ma sahabbai ko ya huta ko kuma wanda aka huta da shi. Suka ce, "Ya Rasulallah, me kake nufi da ya huta ko an huta da shi?" Ya ce, "Idan mumini ya cika, ya huta daga musifar duniya. Idan bawa mumini ya cika, ya huta daga tsananin duniya. Idan ko bawa mai saɓon Allah ya mutu, to bayi sun huta, gari ya huta, bishiyoyi sun huta, dabbobi sun huta." Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yarda, ya ce wata rana an sauke jana'izar wani, sai mazaje bayan an mata sallah sai suka ɗora kan kafaɗinsu. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, idan aka sanya jana'iza aka yi mata sallah, aka ɗora akan kafaɗu, aka doshi makabarta, idan gawar ta ƙwarai ce, sai dinga, "Ku isar da ni, ku isar da ni, ku yi maza ku kai ni." Idan gawa ba ta ƙwarai ba ce, sai dinga cewa, "Ina za ku da ni, ina za ku da ni?" Komai yana jin muryarsa banda mutum da aljani. Jama'a, mu duba yadda Allah ya tsara rayuwa. Ko kana tsaye, tafiya kake yi, shekaru ƙarewa suke, lafiya ƙarewa take, dama ƙarewa take yi. Da haka mu yi amfani da lokutan da Allah ya ba mu, mu yi abin da zai amfane mu wajen haɗuwarmu da Allah. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan mamatanmu, ka gafarta zunubanmu. Allah, abin da muka yi mai kyau ka karɓa, wanda muka yi mummuna ka yafe mana. Ba don mu ba, ba don munanan ayyukan da muke aikatawa tsakaninmu da kai ba. Allah ka ji kanmu ka yafe mana. Allah ta'ala ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Duk wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah ta'ala ce, "Kullu man alaiha fan." Duk abin da ke kan ƙasa sai ya ƙare. "Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Yace, "Kullu shay'in halikun illa wajha. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu." Mutuwan nan da kuke gujewa, fa innahu mulaqikum, sai ta gamu da ku. Thumma turadduna ila alimil ghaib wash shahada. Sannan a mai da ku zuwa ga wanda ya san abin da kuka yi a fili da wanda kuka yi a ɓoye. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka rasa masoyi ko ka rasa ɗan uwa ko ka rasa iyaye ko ka rasa mata, abu ne mai ciwo. Annabi alaihi salatu wassalam, domin Allah ya sauƙaƙa mana raɗaɗin mutuwa a lokacin da muka rasa iyayenmu ko ƴan uwanmu ko danginmu ko matanmu ko masoyanmu ko na kusa da mu, dan abin ya mana sauƙi, sai Allah ya ɗora jarabawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin mu gani daga gare shi mu koya. Duk wata mutuwa da za a yi maka irin ta, ka ji ciwo, ka ji zafi, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwatankwacin ta. Tun kafin ya zo duniya, Allah ya wa mahaifinsa cikawa. Ko mahaifin nan nasa aure ɗaya kuma ɗa ɗaya ta ya haifa. Baban manzon Allah da babarsa ba su taɓa yin aure ba sai junansu kawai. Kuma ba shi da ƙani, ba shi da wa, ba shi da ƙanwa, ba shi da ya. Shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal suka haifa a duniya. Amma mahaifinsa kafin ya zo duniya ya bar shi da ciki ya cika.
An haife shi da shekara 6 sai mahaifiyarsa ta cika. Ya kai shekara 8 sai kakansa ya cika. Ya zo ya aure, ya auri matar da yake so, na Khadija. Bayan shekara 25 ta cika. Amminsa da ke bashi kariya, Abu Talib, shi ma ya cika. Ya yi hijira. Ɗaya matarsa ita ma Zainab bintu Khuzaima ita ma ta cika. Allah ya bashi ‘'ya'ya guda bakwai, duka guda shida suka cika a gabansa. Zainab yarsa ta rasu, Ruqayya yarsa ta rasu, Ummu Kulsum yarsa ta rasu, Alqasim ɗansa ya rasu, Abdallah ɗansa ya rasu, ɗansa na ƙarshe Ibrahim watansa 18. Annabi yana murna Allah ya bashi ɗa namiji. Sai ya zo ya tara zai cika, sai ya rungume shi yana hawaye. Sai sahabbai suka ce, me wannan ya Rasulullah, kai da kake hana mu kuka kuma kai kai ayi? Yace innal ayna tadma wa innal qalba yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ce ido tana hawaye, zuciya tana jin zafi, amma ba za mu faɗi wani abu ba Allah sai abin da ka yarda da shi. Hakika na ji zafin rabuwa da ɗana. ‘Ya'yan duka suka ƙare sai ƙwaya ɗaya. Lokacin da ya ce mata Fatima, ya ce mata Fatima saura kaɗan a kira ni, sai ta fashe da kuka. Sai ya mata raɗa ɗaya kunnanta, sai ta yi dariya. Daga baya na Aisha ta ce, na ga babanki ya miki raɗa kin yi kuka, ya kuma yi miki raɗa kin yi dariya, me ya ce miki ne? Ta ce ce min yayi saura ƙirs in cika. Sai dai kuka. Ta ce kwantar da hankalinki, na roki Allah saboda wannan musiba da za a ɗora miki a naɗa ki shugaban matan gidan aljanna, kuma Allah ya amsa ya baki wannan matsayi. Wata 6 tsakaninsu ta cika. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam akwai ranar da ya rasa sahabbai abokan aiki rana guda mutum 70, aka yi musu kwantar ɓauna duka ɗan fashi suka kashe su. Akwai lokacin da ya fita yaƙi da sahabbai guda 70, daga cikinsu har da amminsa Hamza, aka yi musu, aka kashe su, suka yi shahada. Annabi alaihi salatu sai tsaya akan gawakin su ya ce ni ne shaidar ku a gaban Allah ranar kiyama. Za mu ta gamuwa da irin wannan. Wata ran mahaifanmu ne za su rasu, wata ran matanmu, wata ran mu, wata ran ƴaƴanmu, wata ran abokanmu, wata ran masoyanmu, wata ran na kusa da mu, wata ran na nesa da mu. Wannan haka Allah ya tsara rayuwar. Da ba a tafiya wani ba zai samu guri ba. Haka rayuwar take tafiya ake ta yi. Da haka dukkan mu nan kowa ya taɓa jin wani zafi a ransa na rabuwa da wani masoyinsa. Dukkan mu nan kowa ya taɓa gama da wata jarabawa na rasa wani abokinsa ko masoyinsa ko na kusa da shi ko a cikin iyayensa ko a danginsa. Kuma abin ya musu zafi, ya musu ciwo, amma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da Ummu Salama mijinta Abu Salama ya rasu, za ta fashe da kuka. Annabi ya ce kwantar da hankalinki, ba kuka zaki ba, ki masa addu'a. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada akan wannan musiba da ta same ni, kuma ka musanya min da abin da ya fi alheri. Allah ta'ala sai ya ji kanta ‘ya'yan da take tsoron za su tozarta a bayanta, da kuma ita take tsoron za ta tozarta bayan ta gama ta kaba. Sai Annabi alaihi salatu sai tura Hatib bin Abi Balta'ata, ka je ka ce ma Ummu Salama ni zan aure ta. Yace ya Rasulullah, na tsufa, gani da 'ya'ya da yawa, gani da tsananin kishi. Yace duk ba komai, kishin naki zan roƙa miki Allah ya miki sassaucin sa, ‘ya'yan zan riƙe su kamar ni na haife su, ke kuma shekarunki ba matsala ba ne tunda ni ma ina da irin su. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaye ma wannan baiwa Allah damuwa da bakin ciki. Kamar yadda kuke gani, dan uwanmu, abokin aikinmu na da'awa, Dr. Baba ya Kulo, yau Allah masa cikawa jiya. Yanzu muka yi sallah za a yi masa sallah ta jana'iza. Muna fatan Allah ya ji kan Dr. Baba ya Kulo, Allah ya yafe maka kurakuransa. Duk wanda zai faɗi shaida a kansa, shaida yake faɗa na aikin musulunci kawai san shi a kai. Tun shigowa ta garin nan shekara 30 muke tare da Dr. Baba ya Kulo. Shine direba na, shine abokin tafiya na. Idan azumi ya zo zai ɗauki hutu daga wannan asibitin Hutunsa kenan na azumin shine muke fita duk garuruwan da muka shiga a Gombe da local government da ƙauyuka da duk muka shiga, babu ƙauye ko gari ko birni da ke cikin jihar Gombe wanda ba mu ratsa ba a shekara 30 ɗin nan. Shine direba na, shi zai kai ni, shi zai dawo da ni. Duk shekaru 30 ɗin nan shi ne zai kai ni Kano, kuma shi zai ɗauko ni, kuma shi zai mai da ni. Ko kwanan nan da aka gayyace ni Yobe, sai da na masa waya na ce same ni a Yobe. Aka gayyace ni Yobe, muka je muka haɗu. Waya da muka da shi ta ƙarshe shekaran jiya, yana hanya, na buga masa waya, ya ce yana hanya, amma in ya fakin in kira shi. Na kirawo shi, muka yi magana da shi, ya ce zan yi sai gwamma za mu karasa. Sai ɗansa ya bugo mu ya ce gashi ya rasu. To haka ne fa, wata ran ni, wata ran kai, wata ran ita, wata ran su, wata ran mu. To da haka muna roƙon Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan bawan Allah, yadda ya gudanar da rayuwarsa ta aikinsa, ya rabu da abokan aikinsa lafiya, ya sai shiga aikin da'awa. Duk wanda ya san shi akan aikin da'awa ne, kan aikin musulunci ne, yana gidan marayu ko yana wajen sababbin musulunta, ko an tafi garuruwan kudu a je a kai musu musulunci. Aikin Dr. Babayo Kulo kenan bayan ya yi ritaya. Muna fata Allah ya yafe masa. اللهم اغفر لأحيائنا وأمواتنا، وألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واجعل قلوبنا على قلوب أخيارك. اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم ارجعه إلى خير مما كان فيه. اللهم اغفره وارحمه. اللهم إن دكتور بابايو كلو عبدك وولد عبدك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم وسع له مدخله وغفر له ذنبه، فإنا لا نعلم به إلا خيرا وأنت أعلم به. اللهم إنه عبدك وابن عبدك، أنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت قبضت روحه وأنت أعلم بسريرته وعلانيته. جئنا شفعاء له. اللهم إنا نستجير بحبل جوارك له، فإنك ذو وفاء وذو رحمة، أعذه من فتنة القبر وعذاب جهنم. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم نور له في قبره وألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ادخله في شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ادخله في شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن دكتور بابايو كلو عبدك فلا كان لا يشرك بك شيئا، أنت أعلم به. إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Allah, muna roƙonka wa ‘ya'yansa albarka a bayansa. Allah ka yafe masa zunubansa. Allah, abin da ya mai kyau ka karɓa, abin da ya mummuna ka yafe masa. Allah ka baya shi, ka yalwata masa a kabarinsa, ka haskaka masa, ka sa masa haske. Allah ka sa cikin ceton Annabi da Alƙur'ani. Allah, sauran mamatan mu gabaki ɗaya musulmi da suka rasu, Allah muna roƙon ka yi musu afuwa, ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka yafe musu. Mu da muke da rai, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ji kan mamatan mu baki ɗaya, ka gafarta musu. Allah ka sa rayuwar mu ta kyau, ƙarshen mu ya kyau. Allah sa bayan mu ya kyau. Allah sa ayyan mu zama masu albarka, su zama shiryayyu, su zama kan tafarki na gaskiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Shugabannin mu, Allah ka taimake su. Allah ka kewaye su da mutane na ƙwarai za su ba su shawara su can ayyukan da zai amfani jama'a a duniya da lahira. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka da kake rabawa. Allah ka sa da rabon mu a ciki. Wa qumu li salatikum.